Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai fa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 255. A wannan karan za mu tattauna game da miyagun har-haren da Hezbollah suka kai akan mafi girman birnin Isra'ila, birnin Tel Aviv, inda Hezbollah ɗin suka harba rokoki kuma na'urorin tsaron Isra'ila suka yi yunƙurin tare, ko in ce na'urar tsaron Isra'ila ta Iron Dome ta yi yunƙurin tare wannan roka, waɗannan rokoki, amma ba su yi nasara ba, sai da suka faɗa akan wasu sassa na birnin. Wanda duk wanda yake bibiye da labaran a jiya, dan na ga wasu masu suka riƙa turo mini a wato Tel Aviv ta kama da wuta. Na ɗaya, wani gini da wata roka ta faɗa kansa ya rushe kuma gobara ta tashi a jikin ginin, wanda hakan ya bayu ga mutuwar wato Yahudawa da yawa tare da raunata adadi mai yawan gaske. Ba shakka a jiya Hezbollah sun ba da mamaki ga Isra'ila, kuma a safiyar yau ma sun sake kai wani harin, kamar da za mu ji bayani filla-filla a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Duk da cewa a waɗannan shekarun na ƙarshe Isra'ila tana ji da na'urori na tsaron sararin samaniya sama da baya, domin kuwa an samarwa da Isra'ila Iron Dome, wanda shine mafi shaharar abin da na'urar tsaro da Isra'ila ta fi amfani da shi wajen bawa kanta tsaro. Bayan nan ba da jimawa ba mun ga yadda Amurka ta tura mata da na'urar THAAD, ba da jimawa ba bayan nan suna amfani da na'urar David's Sling, haka zalika suna amfani da Arrow, wato Arrow 2 da Arrow 3. Duka waɗannan na'urori ne waɗanda ɗaukacinsu ya kama jimilla guda huɗu waɗanda suke amfani da su domin ba da tsaro a faɗin Isra'ila. Waɗannan na'urori kusan sun yi wa Isra'ila ƙawanya, musamman Iron Dome, kusan ko ina na Isra'ila cike yake da na'urar Iron Dome. To amma hakan bai hana wato hare-haren Hezbollah su kai ga ainihin wato Isra'ila ba. Yana da matuƙar muhimmanci bayani gabanin mai bayani filla-filla game da ainihin harin da Hezbollah suka kai wanda ya bada mamaki, mai bayani game da waɗannan na'urorin tsaro bayani filla-filla, haka ne zai iya nuna maka yadda Allah ya nuna ikonsa ga Hezbollah a Isra'ila, wato sannan kuma Hezbollah suka nuna wa Isra'ila da Amurka wato gajiya wasu ta fuskar tsaro, duk da ƙoƙarin da suka yi suka samar da tsaron da suke ganin suke kirarin yana lalata kusan 90 cikin 100, ko ma yana iya lalata 100 cikin 100 na rokoki da jirage marasa matuƙa waɗanda za a iya harbawa akan Isra'ila. Kamar yadda ya gabata a cikin wani shiri na musamman da muka gabatar muku, mun yi bayani filla-filla game da Iron Dome da dalilin samar da shi da yadda yake aiki, inda muka bayyana muku cewa tun a shekara ta 2006 bayan yaƙin Hezbollah da Isra'ila aka fara yunƙurin samar da wannan Iron Dome bisa haɗin gwiwar Amurka da sauran ƙasashen Turai domin tallafa Isra'ila, da wasu kamfanoni na Amurka da na Isra'ila suka yi ƙoƙari suka samar da Iron Dome ɗin, wanda ya fara aiki a shekara ta 2011. Sakamakon kasancewar makamai masu linzami da ake amfani da su a yanzu a duniya a ci gaban da aka yi da jirage marasa matuƙa da rokoki, galibi an raba su ne gida uku. Akwai makamai masu cin gajeriyar tazara, ɗaya kenan. Na biyu sai makamai masu cin dogon zango, wannan su ne kaso na biyu, wanda galibin su ballistic missiles ne. Sai kuma ainihin wato makamai masu cin matsakaiciyar tazara da kuma gajeriyar tazara, wato sun haɗa siffa biyu, siffar tsakaitaka da gajarta. Su kaɗai suna iya cin gajeriyar tazara kuma suna iya cin matsakaiciyar tazara. To duba da wannan makaman da nau'in su, ita ma Isra'ila ta samar da dukkan na'urorin tsaronta domin kishiyantar waɗannan makamai. Yayin da ya kasance waɗannan rokoki da waɗannan makamai da za a harba, za a harba su ne a wani waje da ke kan tudu. Haka zalika za a harba su ne a sararin samaniya. To fa ana buƙatar samar da na'urar da za ta kishiyanci yanayin tafiyar su ta fuska biyun duka. Ma'ana dole ne za a auna makamai masu linzami da rokoki waɗanda a zamanance ake da su, waɗanda za su yi tafiya ta nisan tazara daga waje kaza zuwa kaza, kilomita nawa za su ci. Haka zalika a sama in harba nisan kilomita a sama nawa zai ci, domin gwargwadon tashin su sama gwargwadon da za su iya ƙetare wasu gine-gine manya-manya idan sun je inda za su je, su tsallake wasu birane su dira wani guri a tsakiya ne ko a ƙarshen birnin da za a harba su. Akasin a ce idan sun yi ƙasa-ƙasa za su ci gaje, ma'ana ko da za su ci tazara ba za ta yi tsayi ba Domin za su fara darawa ne a wasu yankuna na farko farkon birni ko gurin da aka harba. Amma idan aka sa su a sama, tsayin su daga sama, wato altitude nasu ya zamanto so high, yayi sama sosai, to ƙarshe nisan nasu an haɗa da nisan tazararsa daga ƙasa, to zai je ne ya tsallake wasu wurare da yawa, ya dara tsakiya ko ƙarshen ma inda ake so a. Idan muka duba cikin wannan hoton, zamu ga duka na'urorin an musu taswira. Na dai akwai na'urar THAAD, ita ce a sama kamar da muka sa alama, sai David Sling shine daga ƙasa, sai daga can hannun hagu daga farko ƙasa Iron Dome, sai kuma daga can ƙarshe Arrow system, wanda shine Arrow 2 da Arrow 3. Duka waɗannan idan muka duba za mu ga an yi bayanin tafiyar, wato kilomita da suke iya yi daga distance range nasu. Idan muka ɗauko na'urar THAAD, tana iya tafiya a distance range nata tsawon kilomita 200, wato daga inda aka harbo, misali daga Lebanon ne ko daga Gaza ne, zuwa inda wato za a iya harba rokoki, to fa THAAD tana iya tunkara dukkan wasu rokoki da za su iya tafiyar kilomita 200 ne, za ta iya tunkara su ta lalata su. Za mu yi ƙarin bayani a gaba kaɗan. Haka idan muka dawo David Sling, shi ma yana iya lalata rokokin da ake harbawa daga nisan kilomita 300. Haka zalika in muka koma Iron Dome, shi kuma yana iya lalata rokoki ko jirage marasa matuƙa waɗanda aka harbo daga nisan kilomita 4 zuwa 70. Daga nan zamu gane yana cin gajeriyar tazara ne. Yayin da Arrow 2 da Arrow 3 suke iya wato lalata rokokin da aka harbo daga nisan kilomita wato 2,400. Duka wannan fa ta hanyar la'akari da nisan tazarar waɗannan makamai masu linzami daga ƙasa zuwa ƙasa, ma'ana daga inda aka harbo su zuwa inda za su je, wato missiles distance range. Sai kuma ta hanyar la'akari da nisan su daga ƙasa zuwa sama, tana tashi ai sama za a harba su tafi a wasu kilomitoci a sararin samaniya, su ta tafiya, suna yi suna tafiya kuma su je inda za su je. Wannan shine missile altitude, wato tazarar su daga ƙasa zuwa sama, kilomita nawa za su ci. Idan muka duba za mu ga THAAD system ita ce na'urar da aka samar daga baya-bayan nan, wacce Amurka ta bawa Isra'ila a shekara ta 2024. Wannan THAAD system ɗin aikinta shine tana intercepting ɗin short da intermediate range ballistic missiles, wato makamai masu linzami waɗanda suke cin gajeren zango da dogon zango. Aikin na'urar THAAD system, za ta intercepting ɗinsu, ta tare su, ta ɓata su, ta lalata su, ta daƙile su, ta hana su yin aiki. To na'urar THAAD tana iya tafiyar kilomita 150. Kaga kenan tana iya aiki na ƙasa da haka, kuma tana iya kaiwa gejinta shine 150, shine yasa aka ce tana cin gajeren zango da matsakaicin zango. Na'urar THAAD tana aikin irin na wato David Sling kamar da zamu yi bayani a kansa, amma tare da haka Amurka ta ba. Matuƙar Isra'il ta da David Sling, me yasa Amurka ta bata THAAD? Za mu yi bayani a gaba insha Allah ta'ala. Sai mu tafi kan wato na'ura ta gaba, shine Arrow system. Arrow system 2 and 3, wato Arrow 2 da Arrow 3, duka suna tafiya ta kilomita 100 domin intercepting ɗin long range ballistic missiles. Wato aka harbo makamai masu linzami masu cin doguwar tazara, za su iya yin tafiyar kilomita daga ƙasa zuwa sama su tari waɗannan makamai su ainihin lalata su. A taƙaice aikin Arrow system galibi shine lalata makamai masu linzami waɗanda daga sama da ƙasa zuwa ƙasa altitude nasu a kilomita 100 ne. Wani zai iya shiga ruɗani a nan, zai iya cewa a baya an ce wato na'urar THAAD system tana cin wato matsakaiciyar, tana tare, tana yin tafiyar, ko mu ce makamai ne, tana harba makamai masu linzami masu cin gajeren zango da matsakaicin zango. Kuma an ce tana rokokin da za ta harba suna iya yin tafiyar kilomita 150 ne domin tare duk abin da aka harbo a Isra'ila, don su haɗa a sama su karo su lalata su, tafiyar kilomita 150. To yanzu kuma mun ce Arrow system yana da long range ne, yana cin dogon zango, yana cin doguwar tazara. Kaga ya ɗara THAAD kenan, ya ɗara THAAD, amma aka ce kilomita 100 yake, wanda duka zai iya shiga cikin ruɗani a nan. To amsar ba a nan take ba, amsar tana koma ne zuwa ga ɓangaren distance range ɗin, amma ta ɓangaren altitude ba abin mamaki ba ne. Idan muka duba muka ɗauko na'urar THAAD, za mu ga cewa distance range nata duka tafiya ce ta kilomita 200, ma'ana daga inda aka harba iya nisan tazarar da za ta iya tafiya zuwa wani nisan waje, nisan inda za ta je bai wuce tafiyar kilomita 200 ba. Yayin da ita kuma Arrow system tana iya tafiya, idan muka koma ga inda aka daga sama ɓangaren distance ɗin, tana iya tafiyar wato kilomita 200 a 2,400. Ya za ka haɗa abin da nisan tazarar daga inda za aka fara harbo abin zuwa inda za a je tafiya kilomita 200 ce da abin da shi kuma zai tafiya kilomita har ta 2,400? Kaga daga ƙasa da bambanci. To amma tashi sama ne, ɓangaren tashi sama ne za ka tarar cewa su waɗannan masu cin gajeren zango da matsakaicin zango ma sun ɗara Wato ita wannan ɓangaren na'urar THAAD ta ɗara ma ainihin wato ɓangaren Arrow system tashi sama. Da haka ba abin mamaki ba ne na'urar THAAD tashin ta sama ya ɗara na'urar Arrow system tashi sama, amma nisan inda za a je kuma wato Arrow system ta linka, ta hayayyafa ma za a ce, domin 2,400 ba za ta taɓa haɗa da kilomita 200 ba. Ina ganin iskali ya hau. Da haka duka kowane in ka koma ka auna, za ka iya auna ka ga cewa nisan tazarar kaza ne, kilomita kaza ne, tashin sa sama kilomita kaza ne. Bari mu faɗa, za mu ga na'urar THAAD nisan tazarar
kamar yadda muke gani a rubuce kilomita 200 ne.
tashi sama kuma kilomita 150. Kamar yadda Arrow system nisan tazarar 2,400 ne, tashi sama kuma kilomita 100 ne. Kamar yadda David Slings, wanda ba mu zo kansa ba, nisan tazararsa da kilomita 300 ne, yayin da tashi samansa kuma wato kilomita 15 ne kacal. Kaga shi bai ma wani tashi sama, medium ne shi. To sai kuma ɓangaren Iron Dome, shi kuma zamu ga nisan tazarar kilomita 4 ne zuwa kilomita 70, amma kuma tashi sama yana iya tashi sama na kilomita. Ina ganin iskali ya kau. Don haka Arrow system yana da wato nisa sosai, nisansa ya ɗara da sauran gabaki ɗaya. Yana iya yin tafiya ta nisan tazarar kilomita 2,400, ko rokoki da aka harbo masu nisan tafiyar kilomita 2,400 zai iya tarye su ya lalata su. Haka zalika yana iya tashi sama tashin wato da ya kai nisan kilomita 100. Haka zalika ga wani tasirin na Arrow system. Arrow system daga cikin tasirinsa yana iya hango abin da aka harbo daga nisan kilomita 500 kuma. Ma'ana irin aikin da radar ɗin Iron Dome yake yi, amma kuma nisan yadda zai iya hango abin da nisan tazara ya kai kilomita 500. Baya ga haka, Arrow system shine mafi sauri na na'urori, ko mu ce rokoki da na'urorin tsaron Isra'ila suke da su, domin sun ce yana cikin hypersonic da yake a ma'aunin Mach 9, wato yana gudun sauti ɗaiɗai har sau 9, ma'ana ya linka gudun sauti sau 9. Kaga ba ƙaramin sauri yake ba. Duk inda ka kai da yin magana, magana ka za ta je wajen wanda ya faɗa, to kafin ta je da sakan 9 shi tuni ya je. Mun ba da misali ne kawai da saƙon, in ban da haka gudun sautin da shi za mu auna. Gudun sauti ɗaya har sau 9 wato Arrow system yake yi. Kaga kenan ba su da wata na'urar tsaro sama da Arrow system, babu ita. To amma tare da haka ba a yi amfani ba a fiye amfani da ita. Ina zaton Isra'ila ta taɓa amfani da ita ne sau ɗaya idan ban manta ba. Wanda aka fi amfani da shi shine Iron Dome. Bari mu je kan wato David Sling, wanda shine na uku. Na'urar tsaron David Sling tana intercepting ɗin medium da long range missiles ne, wato makamai masu linzami masu cin matsakaiciyar tazara da doguwar tazara, masu cin matsakaicin zango da ainihin dogon zango. Sai kuma na'ura ta uku shine Iron Dome, wanda shi aka fi sani, shi ya fi shahara, yana intercepting ɗin short range rockets ne, wato makamai masu linzami ko in ce rokoki waɗanda aka harbo masu cin gajeriyar tazara, wanda duka duka kilomita 10 yake iya tarewa. Ko da yake idan muka koma ɓangaren David Sling ba faɗa ba, yana tare kilomita 15 ne. Kaga bambancin su kilomita 5 ne. David Sling yana tare wato rokoki masu yin tafiyar kilomita 15, yayin da Iron Dome yake tare rokoki masu yin tafiyar kilomita 10. Idan muka duba daga sama zuwa ƙasa, kamar da muka bayanin su a can, za mu samu David Sling yana tare wato yana tare rokoki masu yin nisan tafiyar kilomita 300 tazara kenan, ta hanyar tashi sama kuma rokoki masu tashi kilomita 15 a sama, yayin da Iron Dome yake tare rokoki masu nisan tafiyar kilomita ainihin 4 zuwa 70 daga ƙasa kenan a tazara, daga sama zuwa ƙasa kuma a tashi sama kuma yana tare rokoki masu nisan tashi sama kilomita 10. Wannan shine takaitaccen bayani game da wannan. Sai dai akwai iskali. A baya mun ambata muku cewa da na'urar THAAD da ainihin wato David Slings aikin su iri ɗaya ne. David Sling mun ce a kusan aikin su iri ɗaya ne, amma tare da haka Amurka ta ba su. To amsar anan shine akwai bambanci. Idan muka duba za mu ga cewa THAAD system kwata-kwata bai shafi dogon zango ba, ya taƙaita ne akan gajeren zango da wato matsakaicin zango. Duk wata roka mai cin gajeren zango, ma'ana irin aikin da Iron Dome yake yi, shi ma THAAD zai iya yi. Duk wata roka mai cin gajeren zango zai iya tare ta. Duk wata roka da za a harbo mai cin matsakaicin zango zai iya tare ta. Yayin da shi kuma David Sling yana tare rokoki ne da aka harbo waɗanda suke da long da medium range, wato waɗanda suke da matsakaicin zango da mai dogon zango. Kaga ya fara aiki ne daga inda THAAD ya ƙare, tunda shi THAAD daga gajere zuwa matsakaici ne, shi kuma ya fara daga matsakaici zuwa dogon zango. Wannan shine bambancin aikin su. To amma kuma duka sun yi tarayya da juna wajen haɗa aikin na'urori guda biyu. Kamar yadda in muka koma ƙasa, Iron Dome, wanda shine ya fi shahara, Iron Dome yana intercepting ɗin short range ne kamar yadda muka faɗa. To kaga in ka koma za ka tarar da cewa THAAD system ya haɗa aiki irin na Iron Dome mai tare short range missiles.
Kaga shi ma zai aiki irin nasa. Sannan yana tare waɗanda suke medium ne, kaga zai irin aikin da wato kuma David's Sling yake yi, kuma ma ya tare da David's Sling a nan shine tare masu cin wato ko matsakaicin zango. Ya haɗa siffa biyu, yayin da shi kuma David's Sling ya haɗa siffofi biyu, medium da kuma long range, wato irin aikin da ainihin wato Arrow system yake yi, yana yi shi shi kaɗai, sannan kuma yana aiki kuma ma dai irin aikin da THAAD yake yi. Kaga kenan David's Sling ya tarayya da Arrow system ta fuskar dogon zango, yayin da ya tarayya da THAAD system ta fuskar matsakaicin zango. Kamar da THAAD system ya yi tarayya da David's Sling ta hanyar ta fuskar medium range, ya kuma yi tarayya da Iron Dome ta fuskar short range. Abin a fili yake, in ka duba ka nazarci abin za ga kamar yadda muka gaya maka. Duka me ya janyo maka wannan dogon bayanin? Duka mun yi wannan dogon bayanin ne don mu fahimci irin mummunan shirin da Isra'ila ta yi. Domin duka waɗannan rokoki da muka faɗa, wasu ba sa aikin wasu. Idan guri mai gajeriyar tazara ne aka jefa makamai masu linzami masu cin doguwar tazara, tsallake shi za su yi. Nisan gurin zai tsallake ne. Misali gurin da bai wuce tafiyar kilomita, kamar misali gurin da bai wuce tafiyar kilomita 4 ba, bai wuce tafiyar kilomita 4 ba, kaga baka buƙatar ka harba wasu rokoki waɗanda suke tafiyar sama da kilomita 4, kuma tashin su sama ya kai, misali zai iya kai kilomita 100 a sama ko sama da haka. Kana buƙatar makami mai linzami ne wanda duka bai wuce kilomita 4 zuwa 70 ba, kuma tashin sama bai wuce kilomita 10 ba. Ta yadda duk irin zai je faɗa gurin da ka sa shi ne. Amma idan ka ɗauko misali na'urar da take harba makamai masu linzami waɗanda nisan su yana iya kaiwa kilomita nawa, misali tafiyar tazarar kilomita 2,400, misali muka ɗauko wancan Arrow system ɗin, sannan kuma tashin sama yana kaiwa kilomita 100, shi kuma gurin da zaka harba bai wuce tazarar kilomita 4 zuwa 20 ko 30 ba. Haka ne yake nufi? Yana nufin rokokin za su tsallake ne kai tsaye su tafi wani gun daban, su samu wanda ba shi aka harba ba. To kaga dole ana buƙatar a gane dalilin da yasa Isra'ila ta rarraba waɗannan na'urori a yanda suke, kuma har Amurka ta ƙarfafe ta da THAAD system. Duka bayan wannan ana iya tambaya, me yasa Isra'ila ta fiye amfani da Iron Dome? Me yasa galibi? Amsar a fili take, saboda galibi masu kai masa hare-hare suna da iyaka da su. Hare-haren da ake kai musu Falastinawa ne daga Gaza zuwa wato cikin biranen Isra'ila, sai kuma daga Lebanon zuwa biranen Isra'ila, waɗanda duka sun iyaka. Aslan ma Falastinu ai ƙasa ɗaya ce, kai dukansu ma ƙasa ɗaya ce aka raba. Kaga kenan dole za su fi buƙatar amfani da Iron Dome. Za su fi buƙatar amfani da shi. A duk lokacin da aka harbo musu makamai masu linzami waɗanda suke cin matsakaiciyar tazara ko waɗanda suke cin doguwar tazara, to za su buƙaci waɗancan na'urar ne irin su wato THAAD da irin su David's Sling. Yayin da aka harbo wanda yake cin long range gaba ɗaya, za su buƙaci Arrow system ne. Kun gane hikimar? Wannan yana cikin dalili. To sai dai kuma kasancewar waɗannan makamai masu linzami ana sarrafa su da na'ura, ana iya ɗauko waɗancan masu cin matsakaiciyar tazara ko masu cin dogon zango a saita Isra'ila da su, ta yadda za a yi control ɗinsu, a dawo da su, a sarrafa su iya cin gajeriyar tazara. A irin wannan lokacin ma dai Isra'ila tana amfani da Iron Dome ne. Da wannan ne ake cewa ta fi amfani da Iron Dome domin me? Wato irin rokokin da ake zuba kowanne tsadar su daban-daban. Dole ne makamai masu linzami masu cin doguwar tazara da matsakaiciyar tazara tsadar su ta ɗara waɗanda suke cin gajeriyar tazara. To matuƙar su ma can ɗin masu harbowar ba za su so su riƙa ɓata makamansu masu doguwar tazara ba a hare-haren su, za su fi amfani da masu gajeriyar tazara. Kaga dole su ma za su yi amfani da wannan. Haka in sun saita mai doguwar tazara saboda wata manufa dan ƙarfin ya fi yawa, to Iron Dome yana da ƙarfin da zai iya tarar mai doguwar tazara idan aka rage masa gudu, aka saita shi daidai da gajeren zango. To a lokacin ba za su buƙaci mai dogon zango ba, ko da zai iya tare wancan, za su yi amfani da wannan ne. Saboda me? Saboda wato tattali. Wannan shine duka fa wannan amfani ne da na'ura, aiki ne na kwamfuta kawai. Domin duka waɗannan abubuwan za a yi amfani da radar ne, wanda radar shi zai ba wa masu wato sarrafa waɗannan na'urori bayanai, ko kuma a'a, ita kanta na'ura an riga an mata wannan shirin, automatically an harbo za ta yi wannan aikin. Ba za mu fahimci wannan ba sai mun yi bayani akan Iron Dome kamar da muka yi a baya. Idan muka duba, Iron Dome yana da unit guda uku gabaki ɗaya. Akwai radar, akwai control unit, sai kuma launcher. Mun riga mun yi magana akan wannan a baya. Bangaren radar, aikinsa shine sanar da zarar an harbo rokoki ko jirage marasa matuƙa ko ma bama kai, ko da ma jirgi ne tunkaro wannan guri na yaƙi ko ma menene, matuƙar makami ne, to fa radar take a nan zai sanar, zai yi kukan siren, za a ji jiniya. Yana yin sanarwa, sanarwa za ta je gawa, za ta kai ga wato control unit system. Control unit system shine wannan na biyu kamar da kuke gani. Shi ma wato na'ura ce da take da batiri, yana aiki kamar irin na ɗan adam. Shi kuma aikin sa zai bibiyi waɗannan rokokin. Farko zai gane ina aka saita, zai leƙa ya gano su daga nisan inda suka taho, ina aka saita su, ina ake so su dira. Idan ya fahimci cewa inda za su faɗa gurin da mutane suke ne, Dandanan zai ba da umarni ga launcher. Ita kuma launcher ita ce za ta saki rokoki waɗanda za a harba. Zai ba ta labari, mana shi wannan control unit system shine zai ba wa launcher umarnin cewa ga irin rokokin da zaki harba. Bayan ya gano rokokin da aka harbo, zai sanar da launcher cewa an harbo rokoki masu cin doguwar tazara ko masu cin matsakaiciyar tazara ko masu cin gajeriyar tazara, gajeren zango misali. Don haka ga kuma inda za su faɗa. To fa kai tsaye zai ba wa wannan launcher ɗin umarnin cewa ta harba waɗannan makamai masu linzami da ke ciki, ko mu ce waɗannan rokoki da ke cikinta. Za ta harba su kai tsaye su tunkari inda aka harba waɗannan rokoki ko makamai masu linzami, ta tarye su, inda gaba ɗaya zai je intercepting ɗinsu a sama, su yi karo su lalata su. To da zarar sun yi wannan karan, a nan ne abubuwa suke faruwa. Bari mu ɗan dawo baya kaɗan. Idan control unit system ya hango wannan roka da aka harbo ko wannan jirgi maras matuƙi, a abin da ya samu na bayanai, wannan roka kwata-kwata ba a saita ta gurin da mutane suke ba. Wani daji za ta faɗa, wani guri ne da ba kowa. Ba ma zai umarci launcher ta yi aiki ba, zai ƙyale ta ne dan kada ya asara, saboda abu ne da yake da kuɗi. An ce dukkan makamin linzami ƙwaya ɗaya da ke ciki, dukkan wata roka ƙwaya ɗaya da ke cikin launcher ɗin, a wanda dukkan kwami na zuba waɗannan an ce yana da guda huɗu ne, duk guda ɗaya yana ɗauke da rokoki aƙalla guda 20. To duk ƙwaya ɗaya an ce kuɗin ta ya haura miliyan 100, kuɗin Najeriya ya haura miliyan 100 da ya kusan kai miliyan 120, kimanin miliyan 117 kaɗan ya hana ya cike miliyan 117 duk ƙwaya ɗaya tal. Kaga ba ƙananan kuɗi ba ne. To idan zai faɗa gurin da ba mutane ne, control unit ba ma zai ba da wani umarni ga launcher cewa ta yi aiki ba, zai ƙyale ta ne ta can ya faɗa inda ba kowa. Shi da ka an ce an harba makami linzami inda ba kowa, bai wata ɓanna ba. Amma idan kan jama'a zai faɗa ko kan gine-gine, to dandanan zai ba launcher umarni je ki tare shi, sai ta harba rokokinta, sai su je su tara waɗannan makamai masu linzami bayan ta san kowane nau'i ne, ta ɓata su a sararin samaniya. To me yake faruwa a wajen? Ko dai wannan roka da aka harbo ko wannan makami mai linzami, launcher ta ci nasarar rokar da ta harba, ta ci nasarar taryarsa gaba da gaba, domin dukkan sharrin a nan yake, mana ta gaban wannan rokoki da aka harbo a nan ne musibin suke, nan ba mafaman suke da sauran sinadarai waɗanda za su tada wuta. To dan yake fara tarya ya ɓata su karo su tarwatse a sama. To idan ya lalata shi, dan wannan burbushin yakan iya faɗowa. Idan ya faɗo su zuba, zai iya ɓanna. To amma ɓannar za ta zo da sauƙi akasin a ce rokar ta faɗa. Shi yasa za ku zo lokacin an ce burbushi na rokar Hamas da aka lalata, Iron Dome ya lalata, ya faɗa guri kaza, wuta ta tashi, ko ya yi ɓanna, ko ma ya faɗa kan wani an rasa rai. Ko kuma a'a, da aka harba wannan roka ko wannan makami mai linzami, sai bayan ya wuce shi kuma zai ƙaraso, ya ɗan fi shi gudu da kaɗan, sai ya tare bayan sa ya lalata shi. Don ya lalata bayan lokacin zaka tarar ya raba shi biyu, rabi ya faɗa, rabi kuma ya lalata. Nan gurin ɓanna za ta fi yawa, amma ba kamar a ce duka ne ya faɗa ba. Haka waɗannan, wato kawai mu ce wannan gumurzun yake kasancewa tsakanin rokokin Hezbollah in sun harbo, ko na Hamas in sun harbo, ko na Husi idan sun harbo akan Isra'ila. Duka wannan yana nuna maka ƙarfin tsaron da waɗannan mutane suka samowa da kansu don su kare kansu daga hare-hare na Falasɗina. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayanan da muka yi sun ɗan yi tsayi, amma kuma suna da matuƙar tasiri, suna da matuƙar muhimmanci. Domin da yawa daga cikinmu suna bibiyar labarai ba iya namu kaɗai ba. Yayin da wasu suna bibiyar waɗannan bayanai cikin harshen Turanci a wasu kafafen yaɗa labarai, yayin da wasu suke bibiyar wasu kafafen yaɗa labarai na Larabci, za su iya jin waɗannan bayanan, amma bai zama dole su fahimta ba. Gayar abin da wannan bayanin zai ma amfani shine, duk lokacin da kake kallon labarai, idan ka ji an faɗi waɗannan nau'o'in na'urorin tsaron na Isra'ila, ko ka ji irin waɗannan bayanan, ba za ka rikice ka kasa fahimtar haƙiƙanin abin da ake nufi ba, don mu haɗa maka tsakanin labari da fashin baƙi da kuma ilmantarwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To bari kai tsaye mu koma kan jigon wannan shiri wanda za mu yi bayanin sa a taƙaice, saboda mun cinye lokaci game da bayani game da waɗannan na'urorin tsaro na Isra'ila. A dakarun Hezbollah sun yi rokoki, kamar yadda kafafen yaɗa labaran Isra'ila suka ce rokokin da aka harba sun kusan kai 100. Aƙalla rokoki aƙalla sa iya kai 100 wanda aka harbo daga Lebanon, wanda Hezbollah ne suka harba akan mafi girman birnin Isra'ila, shine Tel Aviv, kamar yadda suka saba. Wannan hare-hare a Iron Dome ya gajiya, bai ci nasarar tare waɗannan rokoki da aka harba ba. Ko da ya tare wasu, to amma da yawa daga ciki sun faɗa. Daidai da abin da kafafen yaɗa labarai suke faɗi, akwai wata roka da aka tare, a wato an samu Iron Dome na Isra'ila ya tare wannan rokar, amma kuma rabin ta bayan ta wuce ne da ke ɓarin ta kwiɓinta ta baya kenan, sai zama da rabin rokar ne ya faɗa, wannan ne ya faɗa kan wani gini, kamar yadda suke faɗi, wannan ginin ya ainihin kama da wuta. Haka zalika wasu rokokin sun faɗa wasu sassan. Duk wanda ke bibiyar labarai a jiya ya ga yadda motoci ke ci da wuta kan tituna, gine-gine. Ba shakka Tel Aviv yana cikin matsala. Tel Aviv yana cikin matsala, an samu asarar rayuka. Zuwa yanzu, duk da Isra'ila ta taƙaice adadin mutanen, ta ce duka an kashe mutum shida, wallahi mutanen da aka kashe birjik ne, suna da yawa. Mutane ne da yawa, domin Isra'ila ta ambaci an raunata mutum 16, amma daga baya mun gani a kafafen yaɗa labaran Isra'ila ɗin waɗanda suka faɗi gaskiya kan abin da ya faru, sun ce kusan kimanin mutum 60 aka kai asibiti rai a hannun Allah. Duka Yahudawa ne, cikin jini, ba su da lafiya, an kai su asibitoci daban-daban. Wannan iya abin da muka ji kenan, abin yana iya karuwa daga nan zuwa kowane lokaci. Waɗanda ake shigar da su asibiti suna iya koma cikin adadin waɗanda suka mutu. A taƙaice, wannan karan hari ne mafi muni wanda Hezbollah ta kai akan wato ko birnin Tel Aviv, wanda ya rikita birnin ya kuma isa Isra'ila a cikin damuwa. Haka zalika harin, kamar da wasu rahotanni suka nuna, ya haɗa da wasu cibiyoyi na soji, kuma Hezbollah ɗin sun ce harin nasu ya nasara, sun lalata kayayyakin soji, sun kuma ci nasarar kashe wasu daga cikin soji tare da raunata wasu, duk da ke Isra'ila tana ɓoyewa. Na ga wannan ƙarin bayanin ne na ƙarshe a RFI Hausa. Wannan ƙarin bayanin na harin soji a RFI Hausa na gani cewa harin Hezbollah ɗin ya haɗa da ainihin wato ko wasu cibiyoyi na soji, kuma sun ce yayi nasara, sun yi masa ɓanna. Sai dai fa Isra'ila tana ɓoyewa kamar da muka gaya muku. Haka zalika a yau da safe Hezbollah ba su wadatu da wannan ba, sun sake kai hare-hare masu zafi. A yau ɗan an ce sun harba aƙalla rokoki guda 20 akan birnin Tel Aviv, kuma harin yi nasara kamar da suka faɗa. Ta iya a shiri na gaba muna iya yin ƙarin bayani game da hare-haren da suka shafi yau. A ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka nazarci wannan abu da hankali za mu ga abin wato ya zo da wato ya ɗauki zafi kamar yadda muka faɗi a baya. Yaƙin Rasha da Ukraine ya ɗau zafi a can. Za mu yi fashin baƙi a shiri mai zuwa wanda ba da jimawa ba insha Allah za mu ku shirya kai yanda Rasha ta gargaɗa, ta yi gargaɗin cewa za ta fara amfani da makamai, za ta fara amfani da makaman nukiliya saboda izinin da Amurka ta ba Ukraine na ta amfani da manyan makamai da ta bata ta yi amfani da su akan Rasha. Yaƙi ya ɗauki zafi, za mu yi bayani a can fila-fila a lokacin da muka zo yin wancan shiri. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.